Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y. Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda dariya kawai ya yi tare da yin salute ɗinta. A ransa yana cewa ina ni ina faɗa da matar oga, sai ban girma. Zara kuwa harara ta kuma wurga masa kana ta ce, ji wani rainin hankali. Don ya san abin da suka shirya min shi ya sa yake yin salute ɗina, munafuki ɗan kore kawai. Daga haka ta ci gaba da zaman rashin madafa. AB bai daɗe da shiga ba Jafar ya shigo da Abban Zara cikin sabuwar girmamawa. Don a ƙa'ida ba don matsayinsa ba, ba zai samu damar ganin AB a wannan lokacin ba. Shi ma AB ɗin duk da bai san Abba ba, cikin girmamawa suka gaisa duk da dai fuskar tana nan a yanda take a kame. Abba bai damu ba don ya san waye AB ɗin. Shi ɗin mutum ne mai karamci da kyautatawa amma ba shi da fara'a. Mutane ba su damu da fara'arsa ba tunda hannunsa na alheri ne. Zamansa ya ɗan gyara sannan ya fara rattafo masa da bayanin da sam ba ya fahimta inda suka dosa, bare tushensu. Abu ɗaya ya riƙe shi ne sunan Zara da ɗabi'un da yake zanowa irin na yarinyar da ya ba ta sunan ciwon kai. Sai kuma haƙuri da ya ba shi a kan dawowar dai wannan ciwon kan da suka yi baran-baran da ita. Bayan haka bai fahimci komai ba. Don haka don ya ɗan taƙaita zancen sai kawai ya ce cikin kamammiyar muryarsa, Baba ba damuwa, ta dawo. Daga haka ya shiru yana ci gaba da taɓa tab ɗin da ke gabansa. Jafar da ya fahimci komai da kuma abin da Abba yake nufi da son fahimtar da su ya ce, shi kenan Baba, ka je ba ka da damuwa. Insha Allahu za mu riƙe amana kamar yadda ka ba mu. Tunda ka ga abin ya zama biyu, ga ta matar oga kuma ga ta ma'aikaciyarmu. A hankali AB ya ɗan kalli sashin da Jafar ke tsaye tun ɗazun a karo na farko, jin ya ce matar oga. Shi dai a iya saninsa babu wani da suke kira da oga sai shi. To me hakan ke nufi? Ya tambayi kansa. Kansa yana ɗan sarawa da tuna auren da Daddy ya ambata masa duk da cewa bai ɗauke shi da wani abu ba bare har ya dame shi. Shi ko Jafar kawar da kansa ya yi yana jin daɗin yadda saƙonsa ya yi saurin zuwa inda ya tura shi. Yauwa Baba, mu je na taka maka. A'a, na hutar da kai. Abba ya faɗa yana ƙoƙarin fita amma duk da haka Jafar sai da ya raka shi ƙofar main office na sakatariya Siyam da baƙin ciki ya hana ta fitowa. Sannan ya ba shi saƙon da AB ya umarta da ya ba shi, daga nan suka yi sallama. Abba yana ta godiya da saka albarka duk da ya so ƙin karɓa Jafar ɗin bai ba shi dama ba. Ko da ya dawo ofis ɗin AB yana nan a yanda yake, bambanci kawai yanzu ya ci gaba da aikinsa. Zama Jafar ya yana ɗan sunkuyar da kansa don ko AB bai yi magana ba yana gane shirinsa da kallonsa. Don haka tun kallon da ya yi masa ya fahimci ma'anarsa. Cikin nutsuwa kamar yadda ya san AB ɗin ya fi fahimtar zance idan kai matuƙar nutsuwa. A hankali ya warware masa zare da abawa kuma ya masa fashin baƙi a kan dalilin zuwan Abba. Ma'ana dai yana so AB ɗin ya san halin Zara kuma ya ɗau aniyar yin haƙuri da ita tare da kawo kyakkyawan gyara cikin rayuwarta. Tun da Jafar ya fara magana AB ya zuba masa ido ba shi ya ɗauke idanunsa daga kansa ba har sai da ya ji ya yi shiru. Kansa kuma har yanzu a sunkuye alamun dai ya gama. Sosai idanun AB suke da wani irin tasiri a kan duk wanda ya kalla. Shi ya sa gaba ɗaya Jafar ya kasa sukuni. Sai mutsutsuka yake yi. Fatansa AB ya ɗauke wannan shu'uman idanun nasa daga kansa tunda ba shi ya kai zomon ba. Hasali ma ko ratayar ba a ba shi ba. A hankali AB ya ɗauke idanunsa tare da furzar da wani zazzafan huci ta bakinsa. Bai ce komai ba ya juya ya ci gaba da aikinsa. Jafar yana samun AB ya ɗauke idanunsa daga kansa ya wuf ya miƙe bai saurari komai daga bakinsa ba. Ya fita. Dama bai yi tsammanin zai ce ɗin ba kuma bai fahimci komai a kan fuskarsa ba. Kai, gaskiya oga ƙarshe ne a wajen rikita mutum. Jafar ya faɗa bayan ya gan shi a ofishinsa. Ya san dai AB ɗin ya fahimci abin da ake nufi, wato Zara dai matarsa ce. Ita ce wadda Daddy ya yi ƙundumbalar karɓa masa aurenta. Ɗan dakatawa ya da taɓa tab ɗin bayan fitar Jafar, ɗan jim ya yi kafin ya miƙe ya shiga bathroom.
Fuskarsa ya watsa wa ruwa har zuwa kwantacciyar sumarsa ta Larabawa mai tsananin sheƙi baƙa siɗik. Towel ya ɗauka ya fito yana goge fuskar tasa yana ɗan jin sauƙin zafin da kansa ya ɗauka. Cire towel ɗin da ya yi, ya yi daidai da shigowar Zara ofis ɗin bakinta ɗauke da sallama, wanda zai ce bai taɓa ji ta yi ba. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa don idan ba tsananin nutsuwa kai ba, ba za ka taɓa fahimtar ya yi kallon ba. A kujerar hutu ya zauna yana ɗaukar wayarsa da ta yi haske alamun kira. Ƙarasawa ta yi gabansa ta yi zaman dirshan don yau maslaha ce ta kawo ta ba faɗa ba. Tunda tana so ya bar ta ya kuma canza mata aiki don kawai ta nemo mijin da aka liƙa mata. Bai dube ta ba ya ci gaba da wayarsa don duk yadda take kusa da shi ba ta wani jin sautin muryarsa. Sai da ya ɗauki kusan minti 10 yana magana a wayar kafin ya ajiye ta alamar ya gama. Zara na ganin haka ta yi saurin yin durƙuso kana ta ce, "Yallaɓai, ina kwana, ya aiki?" Banza ya mata kamar ma bai san da mutum a gun ba. Tura baki ta yi kafin cikin ƙunƙuni ta ce, "Shi mutum bai so a zo masa da arziki. Bayan ma ka samu yau ban ƙullo wata rashin jin a zanina ba, shi ne za ka wani ci min magani da ƙin amsa gaisuwata." Ba ta saurari abin da zai ce ba don dama ba ta sa ran zai ce ɗin ba. Ta ci gaba da cewa, "Ni kam don Allah ka canza min wannan aikin don na san Abba na ya zo tunda na ga fitarsa. Na san kuma bai yi maka maganar canja aikin ba. To shi ya sa na zo da kaina. Zan ci gaba da aiki ne ba wai don wani abu ba. Kawai ji na yi kawai an ce wahalallen mijin da aka liƙa min a nan yake aiki, shi ya sa zan ci gaba da aikin don kawai na nemo shi na gurza rayuwarsa a cikin kamfanin nan ba tare da an je ko'ina ba ya saki auren." Har ta kai aya AB yana jingine da kujerar idanunsa a lumshe, sai dai abin da Zara bata sani ba yana jin ta kuma yana kallon ƙaramin bakinta ta can ƙasan ido yadda ba za ka taɓa fahimtar idanunsa a buɗe suke ma ba, bare a kai ga tunanin kallo. Kallonsa ta yi tare da zaro manyan idanunta baki buɗe ta ce, "Lallai ma wannan mutumin, wato ma bacci yake yi duk wannan zubar da nake yi. Yanzu duk wannan bayanin da na yi sai na sake? To idan kuma na manta wani abu fa? Wallahi ba za ta saɓu ba." Ta faɗa cikin son fashewa da kuka tare da miƙewa tsaye. Cikin sanda ta kuma yin taku ɗaya zuwa uku sannan ta dakata. Leƙa fuskarsa ta shiga yi don son tabbatar da baccin yake yi. Har da sa hannunta tana ɗan fifita shi, sai dai ko motsi bai yi ba. Riƙe ƙugu ta yi tare da furzar da iskar bakinta sannan ta ce, "Wallahi babu inda za ni har sai ka tashi ka bani aiki. Na san makomata. Dama ai dole yanzu ka yi min abin da ranka yake so tunda na shiga hannunka, ni nake nema." Daga haka ta wuce ta zauna a kan kujerar ofis ɗinsa sai kuma ta saki murmushi tare da janyo tab ɗinsa. Ta sauke glass, ta ɗauki glass ɗinsa ta saka take ta shiga juyi a cikin kujerar. Ta kuma haɗe kyakkyawar fuskarta wai ita a dole za ta kwaikwayi abin da yake yi. Duk abin da take yi yana kallon ta ta ƙasan ido sosai ya shiga mamakin yarinyar da rigimarta. Lallai dole Abba ya shiga damuwa a kanta don ba ta jin magana sam. Maganar da ta shiga yi a hankali fuskar nan a cushe ita ta dawo da shi ɗan tunanin da ya faɗa. Yanda yake magana da Jafar take kwaikwaya har da yanda yake taɓa tab ɗin. Ɗan tsaki ya yi yana ɗan rufe idanun gaba ɗaya kar fa ta je ta yi masa wata ɓarnar. To amma kawai sai ya samu kansa da kasa kwaɓarta. Ci gaba ya yi da kallon dramatic girl ɗin da aka kira da matarsa. Zara kuwa sosai ta shagala da abin da take yi don kuwa abin yana ba ta nishaɗi. Sai da ya ga abin nata ba na ƙara ba ne sannan ya yi gyaran murya tare da buɗe idanunsa sosai a kanta. Zabura ta yi ta miƙe ta shiga sosa gefen fuskarta alamun dai rashin gaskiya. Jikinta ne ya bata kallonta yake duk da cewa tun ɗazun take jin wannan yanayin na kamar akwai idanu masu kaifi a kanta. Tura mitsitsin bakinta na rashin barin ta kwana ta yi tare da ɗan hararar gefensa. Ba dai ta ce komai ba har yanzu, don haka nan yau ɗin ma kwarjinin idanunsa suka hana ta sakat. Shi ma bai ce da ita komai ba ya miƙe tare da nufar inda take kai tsaye, da sauri ta juyo saboda jin ƙamshinsa na daɗa ƙaruwa a hancinta. Ai kuwa sai karaf suka haɗe idanu ga shi a dab da ita. Kafin ta samu damar yin magana ya kai hannunsa saman fuskarta wanda ya sa ta wani zaro idanu. Baki buɗe za ta yi magana sai kuma ta ji ashe glass ɗinsa da ta manta yana fuskarta ya zare. Ajiyar zuciya ta sauke tana ci gaba da yi masa hararar ƙasan ido don haka kawai ta kasa bayyana ta.
Ba abin da kike so ba ne, ni ba ɗan iska ba ne. Ta ji saukar tattausan muryarsa kamar daga sama cikin kunnuwanta. Ai ko take ta wani ɗan ƙaramin tsalle tare da yarfa hannu kamar wadda wuta ta taɓa. Cikin murguɗa baki ta ce, ni kam ba 'yar iska ba ce eh, kuma mutum ya daina taɓa ni. Dan yanzu na kuma zama haramun ga 'yan is. Ji ta ya buge bakinta kafin ta ƙarasa kalmar iskancin. Duk sanda kika kuma kiran wannan kalmar a gabana sai na nuna miki ƙarshen iskanci. Wuce ki bani waje, kuma aikin shi za ki yi. Wuce ta yi yana ɗan sakin ƙaramin tsaki tare da cewa Allah ya duba wa wannan bawan Allah da aka liƙa masa ke, fitinanniya kawai. Ƙarar buga ƙofa kawai ya ji ta fice a matuƙar zuciye. Lumshe idanunsa ya yi. Tana fita, da har za ta tafi gida, sai kuma ta fasa ta nufi hanyar room ɗinsu. A nan ta samu su Nadiya suna ta aikinsu cikin kwanciyar hankali. Waje ta samu ta zauna ba tare da ta ce musu komai ba. Zaro ido Nadiya ta sai kuma ta kalli Hafsa, suna so su yi magana suna tsoro. Duban su Zaran ta yi sannan ta ɗan taɓa baki ta ce, ku yi maganar ku, ku daina wani kwana-kwana. Ni ba na son munafunci. Hafsa ta ce, Zara, ya aka yi kika dawo kuma? Dawowa ne saboda dalilin da bai shafe ku ba. Ta faɗa tana tsare su da idanunta kamar wata boss. Yi haƙuri mai da wuƙar. Nadiya ta faɗa tana ci gaba da aikinta. Ita ma bata kuma cewa komai ba, shiru tai tana ƙulla mai yiwuwa. Gab da za su bar kamfanin Jafar ya samu wayar Daddy, ɗagawa ya yi cikin girmamawa tare da gaishe sa. Daga can ɓangaren Daddy ya ce, Jafar, lallai idan kun tashi yanzu ka wuce da AB gidan surukansa ya gaida su. Idan da hali ma ya gana da matarsa don ba na so mu ja lokacin bikin. Tom shi kenan Daddy, insha Allah za mu je, dama yanzu muke shirin tafiya don fitowarsa ma nake jira. Yauwa, to Allah ya yi muku albarka. Amin ya Allah, Jafar ya amsa yana kashe wayar. Zara, yau dai kin jira mu an tashi kafin ki kuma bauɗewa. Nadiya ta faɗa tana haɗa kayansu za su tafi. Ni ba na son gulma, idan kun gama ku same ni a waje, zan je banɗaki. Cewar Zara tana yin gaba ba tare da ta saurari abin da za su ce ba. Da kallo suka bi ta kafin Hafsa ta ce, kai Zara ta cika neman rigima. Tsaya fa ki ga ba banɗakin za ta je ba, wata tsokanar za ta yi. Zara kuwa da gasken hanyar banɗakunan nasu ta nufa, duk da cewa bata taɓa shiga ba don ita tsantseninta baya barin ta shiga banɗakin makaranta da na kamfani. Amma yau saboda tana son gani ko za ta iya aikinsa idan har AB bai canza mata wani aikin ba ya sa ta zuwa. Sai dai kuma tun kafin ta buɗe banɗakin ta fara jiyo wani nishi da maganganu ƙasa-ƙasa daga ta can bayan banɗakunan. Turus ta yi tana tunanin ko dai aljanun wajen ne suke wani shagalin. Har za ta koma saboda ta ɗan ji tsoro, sai kuma ta fasa kawai ta nufi inda take jiyo nishin. Don haka nan ta ji zuciyarta ta dake. Na shiga uku, me zan gani, kwartanci a kamfanin AB? Zara ta faɗa cike da tashin hankalin yanayin da ta kama su. Femi ita da wani saurayi da bata tantance fuskarsa ba. Femi ita ce budurwar da suka fara faɗa da Zara a kamfani. Farkon zuwanta har AB ya kore su, daga baya aka dawo da su. Da sauri suka saki juna suna faman raba ido, ita ko Zara tuni ta saka kururuwa. Jama'a ku zo, na kama kwartaye, ihu jama'a, ana iskanci a bayan banɗakunan kamfani. Kankace me har Zara ta tara musu jama'a, tana ganin mutane sun rutsa su ta ce, bari na kirawo oganni su zo su gani da idonsu babu sharri. Daga haka ta baza da gudu sai hawan Oga AB. Na samu hanyar da za a canza min aiki, ko ba komai na ceto kamfaninsa daga shiga wuta. Ta faɗa tana haurawa ba tare da ta bi lifta ba. Daidai lokacin AB ya fito don tafiya, shi ma bai bi ta mahaya ba, kai tsaye step ya biyo, hannunsa riƙe da waya ɗaya saboda Jafar ya fita da komai. Zara kuwa da gudu-gudu take hayewa saman, jikinta har rawa yake yi. Yau za a yi tashin hankali. Siyam da ta hango Zara ita ma fitowarta kenan don tafiya, don yanzu ta daina bari AB ya fara tafiya saboda abin da ya faru. Ta gwammace ta yi gaba don kar ma ta ga tafiyarsa, baƙin ciki ya kusa kashe ta. Da sauri ta koma ofis ta ɗauko ɓawon ayabar da ta ci a cikin dustbin, tana fitowa ta jefa wa Zara a hanyar step na ukun ƙarshe. Ita ko Zara sam bata kula ba. Mita kawai take akan da ta sani ta biyo mahaya.
Wannan jarabar tsayin matakalar ai dole a sauƙaƙa ta hanyar yin lifta. Bata ankara ba sai jin ta tayi ta zame lokaci ɗaya kuma ta yi baya za ta gangara. Salati ta saka tana cewa shi kenan yau Zara za ta mutu a hanyar Allah. Allah na tuba, Allah ka dubi niyyata ta zuwa wajen nan, ka kare min tsawon rayuwa. Allah ga Zara 'yar mama, Allah kar ka kashe ni ban ga ɗan balaja'u shafaffe da man da aka liƙa min a matsayin miji ba. A shirmen Zara duk shirmen maganin da take yi wai bata fara gangarawa ba. Allah ya bata dama ta gama wasiyyar da roƙon tsawon rayuwar tukunna. Jin har ta gama surutunta bata ji ta a ƙasa ba ya sa ta fara buɗe idanunta a hankali. Sai me? Caraf idanunta suka sauka kan AB da shi ne ya tare ta da dogayen hannayensa. Ta faɗo jikinsa. Da sauri ta dubi jikinta ta ganta male-male jikin oga. Sai a lokacin ta tuna yadda ta ji wani taushi mai daɗi wanda ya fi laushin katifar mama a lokacin da ta zame. Cikin sauri ta yunƙura tana ƙoƙarin barin jikinsa tana cewa, wayyo! Kwarto na so kawo ƙarar kwarto, na haɗu da ɗan is. Kafin ta ƙarasa ya wani irin finciko ta ta dawo jikinsa, bai yi wata wata ba ya haɗe mitsitsin bakinta da ya ƙware da faɗin ɗan iska da kwarto cikin nashi ƙaramin bakin da yake wani irin ƙamshin sweet mint na. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.